Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, ina muku wa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, wadda ke kawo muku shirye-shirye akan abin da ya shafi al'ada ta Bahaushe, musamman a ɓangaren dambe. Kamar da yadda aka saba kullum, a kuna tare da Shamsu Shagon Niga, wanda ni ne zan gabatar muku da wannan shirin a halin yanzu. Ina muku fata alkhairi, kyakkyawan da fatan dai kuma kowa ya sallar Juma'a lafiya, wanda muna roƙon Allah Ubangiji ya karɓa mana a ibadunmu, amin. A dukkan lokacin da zo zauna nan, na kan yi godiya ga mutane, dukkan wani mai kallon mu ko ina yake a faɗin duniya, masoyi, maƙiyi, maybe mai yabo, mai zagi, mai gyara, mai ƙalubale, duka dai ko ni ina muku fata alkhairi, kyakkyawan zato. Haka zalika da dukkanin masu tallafa ma wannan shirin don ganin ya tafi. Abdullahi na garin a Ezet Bauchi, na mafatan alkhairi, kyakkyawan zato. Alhaji Siraju a Gusau, ina maka fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Haka zalika Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, bigi sai bigi kenan, ina ma fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Da Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, Alhaji Bahaya Baban Yara, da ganin ku so ku ta musamman ce. Alhaji Sani Jaman Sokoto, Usman Shagari da kuma Abubakar Bodinga, kai da kowa da kowa ma mutanen Kano. A koyaushe na kai bayani ku ta ku gaisuwar ta musamman ce, babba, yaro, mace ko namiji. Wani shirin zai ne takaitacce insha Allah, duba da abin da zan tattauna a kai, wanda a magana ta damben gasa wanda ke gabata cikin Sokoto, wanda na ga dukkanin idanun duniya suna kan wannan wasar, wanda dalili kuwa shine mutane da yawa duk su ma fahimci idan wannan gasar ta nufa ba. To ina yin zancen insha Allah yau dai za a ci gaba da gasar. Idan akwai wani bayani, shi mai gidan damben shi zai mutane kamar da yadda na faɗa a koyaushe. Fata dai Allah Ubangiji ya sa mu dace. A koyaushe a matsayinka na Bahaushe mai kishin al'adarka, idan ka ga abu duk da ke gani ya daure ma kai ko wani abu, ka nemi Allah Ubangiji ya sa a dace. Shine magana, ba wayan mutum barka na wanda ke kallon mutane wawa shi zai iya abu yana da yakinin kowa bai gane ba, shi shi kadai ne da ke da wayo. Saurayi yana gaya muku cewa babu kauye irin shi. Haka zalika musamman game da wannan dambe, duk wanda zai zo kuma still ya zo wata magana daban, kamar yadda na faɗa muku jiya, shi kare idan ya zo yana haushin shi so yake a tankamar. To in sai da baka tanka mai ma ka bata lokacin ka. Wanda dai akwai wanda ganin shi kai ka san mugu mugun da jicci ne, da ganin shi ka san jahili ne, da ganin shi wallahi ka san cewa wawa ne, wanda bai kamata mutum ya ma mai da hankali akan shi ba. Da wani lejin tsakanin kai da shi ba ce ce ku ce ne ba, illa an wuce wurin, you can see me. A saboda ni akwai magana wadda kamar a program ina jiya na yi mutane bayani cewa a daina yin ta, a dai share da wannan. Idan kare ya ma haushi, ba za ka bi shi ba ka ce sai ka rama ba. Idan ba haushin ba, me zai yi? Wannan kenan, wannan kenan. Kai da kanin super mutum ko ba a gaya wa kasan katon wawa ne. Wanda a yanzu dai a nan cikin garin Sokoto, idan dai gasar ta gabata ya an jima, kamar yadda na gaya muku, za mu saka kuma za kowa bai gani, kuma daga baya za mu zo mai bayani insha Allahu game da abin da ake ciki in an sanar kenan ma. Haka zalika akwai dambe wanda aka sanar na kuɗi yau na cikin garin Sokoto, wanda za a yi dambe ne tsakanin a Bahagon Alkansila Ƙarami da kuma Junior Ramadan. A wannan ne karon farko da aka yi shi wannan damben din na kan shi cikin Katsina, amma dai na san a cewar ba a yi wannan damben da yawa ba. Wanda wannan damben na Junior Ramadan ne. Me yasa na ce haka? Eh, ba ina magana Junior Ramadan a shi zai bige shi ba, ina magana ne akan cewa a idan ba za ku manta ba, kamar yadda za ku gani kuma, shi dai babu Alkansila Ƙarami a ya bige Ramadan Uban Fada, wanda wannan fansar sun yi dambaye wurare da yawa sosai, wanda zan saka muku yanzu ku gani insha Allahu, wanda amma har a yau bai rama wannan kisan ba. Haka zalika ya bige Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, duk da shi cewa shi Alasan shi ya fara bige shi a gawan Bature, ana 1-1 ne, amma dai kisa na ƙarshen shine na wannan final din wanda ya bige Alasan, wanda kuma ni na san Junior a dukkanin wanda zai taɓa Alasan sai Junior ya taɓa, sai dai a dambe ya halin shi, wato a faɗi, wanda kuma wannan ba matsala ce ba ga ɗan dambe. Na faɗi yau, gobe Zan zo neman fansa ne. Idan ka min kisa ko nawa ne, kullum ba zan daina jarabawa ba. Wanda a yana da kyau mu ji mu ga a shin wayya wannan damben yake, sannan kuma shin kisa ma ya taba shiga tsakanin su, ko kuma a me ke faruwa, wanda a insha Allah za mu zo da wannan bayanan ɗaya bayan ɗaya. Hausawa sun ce aikin mutum ya basha mai kai don kar a gano ba nashi ba ne. Dambe tsakanin Junior Ramadan shi da Bahagon Alkansila Ƙarami, kamar yadda gani dai wannan damben an fafata shi ne a cikin gidan damben jihar Katsina, wanda damben bai kaya ba, wanda dukkanin wanda yake kallo zai ga Junior ne ke complain cewa yan da damben nan za mu yi, mu zo mu tsaya mu yi damben nan, faɗuwa guda ce, amma ya ka kama ni dambe kana ta zagayen hili, kai ka kama ni dambe sai da na faɗa ma ka to dai ka ƙi tsayawa mai dambe. Wanda dai a Bahagon Alkansila, ni ban abinda kawai zan ce, ni dai na san a wannan ɗan damban da kuma shi ke shi Junior ɗin, cikinsu babu matsoracin dambe. Ni dai ban san matsoraci ba a cikinsu. Sannan dukkan wanda ya taka dambe cikinsu da kowaye, abinda na sani wanda zan tabbatar cewa wallahi sai an tashi, saboda dukkanin ɗan damben da ke Najeriya babu wanda za ka yanke ma magana akan Junior Ramadan ka ce Junior Ramadan ba zai iya bige shi ba, babu shi wallahi tallahi. Haka zalika shi ma Bahagon Alkansila, saboda a idan ka duba ya bige Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda shi dai ɓangaren shi Bahagon Alkansila, to zan iya cewa akwai jibga jibga wayanda nake ga kamar ko dan bai kama su a ko dan bai hada ba za a yi ba. Wanda shi Junior Ramadan, idan ba za ku iya mantawa ba, babu wani dan dambe babban gurma da kwara ɗaya wanda zaka ce Junior bai dambe da shi ba, wanda ya ma Dogon Kyallo kisa biyu, wanda ya dambe da kuma Garkuwar Cindo, kuma ya dambe da Dogo Mai Takwasara, wanda Bagon Alkansila Ƙarami a shi kuma za ka iya sa mai shamaki ne kawai, maybe ga irin su Ali Kanan Bello, su dan Aliyun Dan Shago haka, wanda ba wai shi ba. Misali ina ga shi ko shi kan shi Bagon Alkansila babba ba dambe bai hada shi da Ali Kanan Bello ba, saboda ka san kowar gi ko wasa wuri ne da ita. Wanda ya ɗauki ba daɗin dai cikin garin Katsina kamar yadda kuke gani, amma dai wannan damben a bai yi kisa ba, wanda kamar yadda kowa wancan satin na gaya muku cewa Jiniyo mai yawan lokuta yana makokartawa dambe da bagahagwai, saboda dukkan ba wai dukkanin dan dambe mai amfani da dama ne yake da fasahar iya dambe da mutum bahago ba. Wanda idan ba za ku iya mantawa ba, lokacin da Sauran da kawo je bige ba Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda a nan cikin gidan damben jihar Katsina, dukkan wanda ya kalli damben ya san Alasan gatari ne ya ji, kuma a wannan lokacin kai ka san cewa wannan damben wallahi ba dambe ne wanda ke bige Sangon ba. Wanda wannan damben da ma aka yi nan garin tsakanin Junior da Sangon, a dukkanin wanda ya san meye dambe ya san dan Junior ya yi abin da ya kamata, iyaka daga ƙarshe a zan iya cewa ila gaggawa zan ce, ko kuma ya je ba akan target ba, ba a lokacin da ya kamata ya je ba, inda dai ranar dai Sangon na Kaoje ya bige shi Junior Ramadan cikin gidan damben jihar Sokoto, kamar yadda ina tunanin misali kowa ya san da wannan, wanda wannan dambe na ina kamar shekaran jiya waccan kawai, ko kuma shekaran jiya na nema, shekaran jiya a shi Sangon ya halaka Junior Ramadan a nan cikin gidan damben na jihar Sokoto. To Junior Ramadan gaskiya na da ƙoƙari sosai ga da dambe da bahagwai, amma musamman idan ka ɗauki gajejjeru. Wancan damben dai ya tashi a babu kisa. Kun san na ce muku wannan damben damben fansa ne guda biyu ga shi a Junior Ramadan. Me nake nufi? Wannan dambe ne tsakanin Alasa shi Bahagon Alkansila Ƙarami da kuma Ramadan Uban Fada, wanda wannan dambe an fafata shi ne a cikin jami'ar dambe ta Kano, wanda inda nan Bahagon Alkansila Ƙarami ya bige a Ramadan, wanda a lokacin ba a yi taɓa tunanin cewa Bahagon Alkansila Ƙarami yana daga cikin yan damben da ake ma tunanin cewa zai bige a Ramadan ba. Don idan ka duba a lokacin zaka ji suna mutane abin da suke cewa wanda ya zo ya yaro da ya zo ya bige Alasan, ya bige Ramadan a Kano.
Wanda ba san cewa ba yaro ne ba kila a lokacin kun gani, wallahi yaron yana da farmaki, ya iya duka ne sosai. Wanda a wannan damben bayan da ya buge Ramadan Uban Fada, wallahi sai da aka yi kanikancin shi Ramadan Uban Fada kafin a komai ya daidaita. Wanda bayan wannan a nan cikin garin Kano dai an yi ta yin damben, saboda wannan wani damben ne da aka yi na cikin garin Kano, wanda a nan Ramadan dai ya buƙaci rama wannan kisan nashi, sai dai amma dai wannan damben bai yi kisa ba. Wanda shi ma kamar yadda na gaya muku, a nan da cikin garin Kano ne aka yi wannan ɗauki ba da, wanda shi ma dai wannan damben bai yi kisa ba, saboda mun kisa ɗaya ne a tsakanin su, wanda shi Bahagon Ali Kansila shi ne yake bin Ramadan Uban Fada kisa, wanda wannan ne cikin Kano, wanda a wannan damben ba shi Ramadan Uban Fada totally tabbas tabbas ya yi iya ƙoƙarinsa ya dan ya nuna, dan dai ya tabbatar da ya nemo fansarsa, duba da cewa shi dan tashe ne. Amma me kun san Gurmaɗa akwai dambe, in dai har ana magana ne ta dambe. Sannan kuma wasu daga cikinsu akwai tambaya daidai gwargwado duk, saboda akwai wanda idan ka mai wani dukan kai za ka yi tunanin ƙarfe ne. Akwai yara ma na Gurmaɗa wanda yanzu idan za ka ɗauke su kaga sun ɗauke ma hankalinka a ba zai ɗauka ba, wanda kamar sun ɗauke shi ne a matsayin sana'a suke girmama shi gaskiya sosai. Wanda wannan kuma a ba ƙaramin abun a burgewa ne babban da bayan ya buge Ramadan, a bayan an yi wannan dambe a ranar sai da ya buge garkuwar Ramadan. Amma dai dambe ya ƙara haɗa su a nan cikin gidan damben National Chairman, wato Aminu Ƙaura Goje da ke garin Lagos, wanda nan ma an fafata wannan damben, amma dai har a nan dai fansar a bata samu ba. Abin da ke nufi bata samu ba shine a Ramadan bai rama kisansa ba ko a wannan damben da aka yi a nan cikin gidan damben a Chairman Aminu Kaura Goje da ke cikin garin birnin ko kuma in ce jihar Lagos, wanda dai an yi ɗauki ba daɗi, amma dai damben bai yi gaskiya kisa ba. Wanda a bayan da nan ma idan muka je gaba har a dambe Warriors an fafata wannan damben tsakanin shi Ramadan Garba Ramadan shi da wato ina nufin wato Bahagon Alikan suna ƙarami din, wanda a wannan damben dai abu kaɗan ya rage saura kirze a shi Ramadan Uban Fada ya rama kisansa a wannan damben, wanda dambe ne a Dambe Warriors, wanda amma dai still bai rama ba, wanda har yau fa da muke magana ɗin nan, wanda Bahagon Alkansila sai da ya nemi mafita, an maido shi ne aka yi a cikin fili. A alƙalin wasa ne ya riko shi ya maido shi. Ranar da suka yi wasa da Alasan a ta damben mashin, wasa farko, duk wanda zai tuna a makamancin wannan abin ya faru, wanda wallahi wannan abin ni dai ba zan taɓa mance shi ba har ranar da kiyama za ta tsaya. Dambe a zai ce inda suka haɗu dai tsakanin shi dai a Bahagon Alkansila da Ramadan Garba Ramadan, a za a ga damben za a yi kamar za a mutu ne, kuma duk inda aka haɗu sai an nuna za a yi din. Amma dai kawo yanzu wanda wannan wata haɗuwa ce a nan dai cikin gidan damben Marabar Nyanya, wanda mutum ne da abinsa, wato a gaban Labaran Dan Gwamba ne shine tara a kowane a tsakaninsu, wanda a ko da gani kai ka san wannan lokacin ba rana ce ta Lahadi ba, wanda daman irin babban dambe a na Marabar Nyanya mafi yawan lokuta an yi barin shi a sai ranar Lahadi a buga shi. Iyaka yana nuna muku ne cewar duk inda suka haɗu fa fansar za ta a sai an su ba da ta, wanda wannan ma wata haɗuwa ce fa. Duk da yana cikin gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke Marabar Nyanya, inda dai a inda wannan damben ma za ga an cika hannu, amma dai ba a yi damben ba. Kamar yadda na gaya muku, dambe ne wanda wuri ne wanda gaskiya irin manyan dambe an fi barin su sai ranar Lahadi sannan a buga a damben, duba da irin yanayin ma'aikata da kuma sabo dai da can ɗin suka yi na cewa ba kullum a ake dambe ba, wanda na tabbatar da idan da a ce kullum ake dambe a Maraba, to da abun ba haka ba. Eh, da wallahi abun ba haka ba, duk da ranar Lahadi ake. Fansa ta biyu shine kuma wannan a damben wanda ake tsakanin wanda bai ba da wata jimawa ne ba, tsakanin Alasan Garko Bagon 'yan sanda da shi Bahagon Alkansila, wanda final ne na damben a mashin mai amfani da wutar lantarki wanda aka gabatar a cikin jihar Katsina, inda Dambe na farko dai shine na gaya muku ba zan taɓa mantawa da shi ba. Na biyu kuma aka zo Allah da cikin ikonsa Allah ya hukunci ba, ko kai waye ko kai dan waye, wallahi tallahi ƙarya kake ka tabbatar da wata magana a ƙwara ɗaya. Ƙarfinka ko wani jaruntaka taka ƙarya ne, ba za ta iya hidda ka ba ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa sai ya faru. Wanda wannan su ne a maganganun da nake wanda nake bayani akan cewa a fansar fansa ce har guda a biyu din, wato bugun kisan da ya ma a Ramadan Uban Fada da kuma wanda ya ma shi Alasan Garko Bagon 'yan sanda, wanda musamman shi Alasan da shi Ramadan ɗin, Jiniyo Ramadan, kamar yadda ya riƙe cewa shi ma ya ce duk wanda ya bugi kansu fa sai ya bugi kanshi. Wanda idan zan baku misali, zan baku misali da Bahagon Zayyano, wanda a yanzu yana bin Ramadan kisa ɗaya saboda suna 2-1 ne, wanda kuma yana bin Alasan kisa huɗu, Alasan bai taɓa bige shi ba. Amma wannan damben da ku gani yanzu ai ne a cikin garin Sokoto, damben motar Sokoto, wanda lokacin a shi Bahagon Zayyanu 100% ko kuma ce 90 out of 100 ana tunanin tabbas tabbas shi Bahagon Zayyanu shi ne zai bige Jiniyo Ramadan, wanda kamar dai da nake ta gaya muku, Allah duk wani abu da yake daban, abin da Allah ya tsara daban, wanda Jiniyo Ramadan dai da ƙarshe shi ne ya kai shi Bahagon Zayyanu ya baro. Wanda wannan misali ne, yana muku misali waɗanda suka gagari manyan nashi waɗanda ke bibiya, wanda kuma yau ma a abin da muke tunani mu gani kenan da shi da Bahagon Alkansila ƙarami. Amma lamari ne na Allah, yanzu wannan babu wanda zai iya ce ma ga inda a ainihi aka yi, sai dai in an tashi. Amma dai a wannan damben kowa ya mamaki sosai sosai dubar shirin da aka yi a wannan damben da kuma shi waye ma yake damben, wato shi Bahagon Zayyano, amma wallahi da kuma girman damben da, amma da ƙarshe dai wallahi Jino Ramadan ya buge Bahagon Zayyano kamar yadda kuke gani, wanda wannan damben da aka yi shi garin Sokoto gaba ɗaya sai da ya ɓarke ta ko'ina, murna ake duba da ba ƙaramin jarumi aka bige ba. Bayan wannan an sake kuma fafata wannan damben da samtin dai, wanda da yawa a cikin supporters na Gurmaɗa da kuma shi kashi Bahagon Zayyano a rayuwar shi yana tunani kuma su ma don mai a dan Gurmaɗa yana da bakan Bahagon Zai dambe tsakanin Bahagon Zayyano da Jiniyo Ramadan. Amma dai a wannan damben ma still dai a lamari na Allah shi ya tabbata, inda dai still Bahagon a shi Jiniyo Ramadan ya sake bike Bahagon Zayyano, wanda shi ma kuma Bahagon Zayyano a halin yanzu bai rama kisa ko ɗaya ba daga kisa biyu ɗin da a shi Jiniyo Ramadan a ya zuba masa kenan, wanda yau me muke shi muke zaton za mu gani. Haka ma a cikin wanda suka buge Ramadan akwai Shagon Bagon Alka Oje, wanda shi ma wannan a damben a Kano ne, sai ma sai da Jiniyo ya karɓo ma Alasa wannan fasa inda ya kai a Abba Shagon Bagon Alka Oje, shi ma ya baro. Yaron yana da zafin dambe a daidai wannan lokacin saboda ana bige shi ya je ya kira wani daga cikin wayanda suka ke a bige misali iyayen gidan wayannan a shi Jiniyo Ramadan guda biyu, wato Ramadan da shi da Alhassan. Akwai Bagon Mai Takwasara, wanda dukkanin wanda ya kalli damben sa nan Sokoto, a wanda ya haɗa shi su ne a damben mota, inda dai da ƙarshe ma Jiniyo Ramadan a shi ne ya wuce zagaye na gaba dalilin wani abu wanda dukkanin wanda ya kalli damben shi ma ya ga yadda wannan damben aka kwashe. Sai dai da me Allah Ubangiji ya sa a yi dambe lafiya a ƙare lafiya, kuma kowa ya shigo da wuri saboda ka samu wuri ka cire ma kanka ƙiya ido, wanda kuma bayan da shi za a ma damben sarauta. Wanda daga nan ni James Shagon Niga nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.